A nan ƙasar taku, a nan Allah yake so ya ganka. Inda wani wuri ne ya fi dacewa da kai, da ba sai ka tambaya ba, da yanzu a can kake. Me zai sa Allah ya ajiye wani a wata ƙasar, ya je yana alfahari yana jin daɗi, kai baka ji daɗi da taka ƙasar ba? Me yasa mu ɗan ƙasashenmu na Afirka da yawa muke jin cewa ba ma son Afirka, kuma ba ma so mu ji an jingina mu ga Afirka? Wannan al'ada ta sa muna sa wa waɗansu ra'ayi da cusa musu cewa mu da kanmu ba ma son ƙasarmu, to ya za a yi wasu su so ƙasar? Shi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, kaji irin kara da yi wa garinsu. Wannan garin nasu fa, duk da abin da mutanensa suka yi masa har sun kore shi a garin, amma laifinsu bai shafi garin ba, laifinsu bai shafi ƙasar ba. Kai a ƙasar ku saboda ba a da kirki, a ƙasar ku saboda ba a da adalci, a ƙasar ku saboda babu abu, sai ya sa ka tsani ƙasar. A'a, shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama babu wani mutum ɗan ƙasa da mutanen ƙasa ‘yan uwansa suka cuce shi, suka ci amanarsa, irin abinda bayan alherin da ya ka musu, irin abinda mutanensa suka yi masa sallallahu alaihi wasallama, amma bakin jininsu bai shafi ƙasar ba. Shine ya bar ƙasar tasa. Allah ya ga kunci da damuwar da yake da shi akan Makka, shine Allah ya saukar masa da aya da za ta kwantar masa da hankali. Ya ce da shi, innal ladhi farada alayka alqur'ana laraduka ila ma'ad. Hakika Allah da ya saukar maka da wannan alqur'ani kuma ya farlanta maka ka isar da shi, wanda a sanadiyar hakan yasa aka kore ka a garinku har kake bakin ciki, laraduka ilal mawdi'i alladhi minhu ukhrijta. Allah zai mai da kai wannan ƙasar taka, wata rana zaka koma. Sai manzon Allah sai mai ji daɗi da ya ji cewa ashe ba ya rabu da Makka har abada bane. Ya isa garin Madina, sai Allah ya ce an canza maka citizenship, yanzu ka zama ɗan Madina. Sai ya karɓa. Wannan kuma yana nuna mana kana iya kana ƙasar taku saboda wata bukata ta addini ko ta bukata ta rayuwa ko ta neman arziki ko neman abinci ko neman inda ake da zaman lafiya, ka yi hijira ka gudu ka tafi wata ƙasar, amma kar ka manta da ƙasar ku. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama inda ya je din kuma sai bai musu bakar addu'a ba, saboda shi ba ɗan ƙasar ba ne. A'a, tun da ya zo sai ya karɓi yadda Allah ya bashi, sai ya canza citizenship ya koma ɗan Madina. Shi yasa duk lokacin da ya je Makka, duk da haifaffen Makka ne kuma akwai gidan gado a Makka, amma in ya je Makka ƙasaru yake yi, saboda yanzu ya zama ɗan Madina. Zamansa a Madina yasa sai ya riƙa yin addu'a wa Madina, Allah ya yi mata albarka, tunda yanzu a nan Allah ya nuna za a ci gaba da zama. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinka yin addu'a, Allahumma ja'al bil madinati dhi'fai ma bi makkata min albaraka. Yace Allah ka sanya ninki biyu na albarkar da ka sa a Makka, ka sa irinta a Madina, saboda a Madina mu ma mu samu arziki. Amma duk wannan fakar ku ɗauka ya manta da Makka, bai manta da gida ba. Wannan kuma don ya nuna muna da yawa daga cikin 'yan uwa 'yan Afirka a ƙasashen duniya da yawa, ƙasashen Larabawa, ƙasashen Turai, ƙasashen Asiya da sauran ƙasashe a duniya. Ko ina kake, kar ka manta da gida. Nan ne gida kuma nan ne gatarka. Kuma ya kamata ya zama a cikin zuciyarka akwai missing ɗin gida da tunanin yaya mutanen gida suke ciki. Duk yadda kake, akwai baffa da kawu, akwai inna da goggo, akwai kaka da kakanni. Idan babu su, akwai kabarinsu. Don haka ka rinka tunawa cewa akwai sauran haƙƙin wannan wurin inda aka yanka cibiyarka ko aka yanka cibiyar babanka ko kakanka. Wannan shine Afirka.
Malamin nan na hadisi Ibn Makula a cikin littafinsa Al-Ikmal ya kawo wani labari da malaman siyar suke kawowa cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya koma Madina yakan karɓi baƙi waɗanda za su zo daga Makka, amma duk wanda ya zo kullum tambayarsa ya labarin Makka, wanda yake nuna har yanzu yana missing ɗin Makka. Tun da ya dawo Madina fa sai da ya wajen shekara 6 kafarsa bata sake taka Makka ba. Shekara 8. A cikin waɗannan shekaru sai aka samu wani daga cikin 'yan Makka ana ce masa Usail Al-Ghifari, sai kawo ziyara Madina, sai zo gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai suna tattaunawa da Nana Aisha. Ya ce, a'a Usail, kai ne a gidan nan, kai ne a garin nan. Ya ce, yaya Makka? Kaifa tarakta Makka? Ya kabar Makka? Sai Usail ya ce, ya Rasulullah, ai Makka ta canza. Ina bishiyoyin nan, ina yan wannan bishiyoyin izkhir, wannan tumfafiyar, kaji irin bishiyoyin fa, wannan tumfafiyar, wannan wace ce, yanzu wani wuri kaza. Sai ya ce, kai ya Usail, hasbuk, ya isa. Ya ce, la tuhzina, karkasa abun ya motsa har in ji damuwa, ya isa, ya isa. Suka ce tsananin yadda Annabi sallallahu alaihi yake da kishin Makka da son Makka, baya so a rinka tuna masa irin waɗannan, za su sa ya ji Allah ya bashi assignment a Madina kuma bai gama ba, kuma Allah bai ci ya koma ƙasar su ba, ya zauna a nan. Don haka kar ya zama ya fasa, ya kasa samun nutsuwa a inda yake, sai ce ka bari haka. Wannan haka ake so ka zama duk inda kake a duniya, ka rinka jin kishin ƙasarka, ka rinka jin tunanin mutanenka, ka rinka jin sha'awar yaushe za ka je, kuma ka rinka tambayar labari, kuma ka rinka yawan tambaya akan waɗanda za su gaya maka positive ba negative ba. Don wani in ya bugo waya a Afirka, babban damuwansa shine yaƙi ake a wuri kaza, ko ana kama mutane, ko ana fashi, ko an canja kuɗi, ko a'a. Ya kamata ka rinka tambayar kyawawan labari da za su sa ka rinka jin kana so akwai sauran abubuwa masu amfani. Kai ma ka rinka ji a ƙasarka akwai wani abu. Wani Allah ya yi shi a ƙasashen Larabawa ana tsananin zafi, amma yana son ƙasarsa a haka. Wani Allah ya yi shi a ƙasashen Turai ko a ƙasashen tan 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 ɗin nan, Tajikistan, Uzbekistan, Pakistan, Afghanistan, tan tan ɗin nan. Wayannan ƙasashen tsananin sanyi ake yi da ƙanƙara. Da ƙasashe na Turai irin su ƙasashen Canada, ƙasashen Denmark, da wasu yankuna na ƙasar Rasha, wanda yakan sa tsananin sanyi yakan fi cikin firij. Ta yadda kai a nan in ka ce a baka misali akan sanyi, shine a ce maka firij wurin ƙanƙaran nan. To kamar kai ne a cigar da kai a kulle ka, to wallahi sanyin da yake wurin ya fi na cikin wannan wurin. Amma in ka tambaye shi ina yake so, zai ce maka nan. Kai naka kana da irin wannan? Za ka ji fa an ce maka in aka zo sanyi kafin a fita za a samu mutum 100 ko sama da haka su iya mutuwa saboda tsananin sanyin. Daskarewar ta sa zuciyarsu har kankara zai iya zuwa ya daskare zuciyar, dole ta daina aiki, mutum ya mutu. Amma yana son wurin zai zauna. Ƙasashen da suke da tsananin zafi a duniya, waɗanda suke yankunan gefen Sahara, wanda suke da tsananin zafin da zai sa a ce kafin shekara ta wuce su da dabbobinsu tsananin zafi zai sa zuciyar ta ƙone, ta kasa iya ɗaukawa, har bugawar tata ta kasa resisting zafin, sai sa mutum ya faɗi ya mutu. A ce mutum sama da 100 suna iya mutuwa da dabbobinsu, amma suna son ƙasar, suna zaune a can. Ka taɓa ganin wani daga can ya yi hijira ya dawo maka nan ya ce zafi? A'a, haka Allah ya halicce shi kuma yana so. Kai irin waɗannan jarabawa kai baka da su a ƙasarka. Wani Allah ya halicce shi ma a dajin Amazon ne.
Daji na sararin subhana da ya fi ko ina girma a duniya, wanda yake South America. Amma yanzu haka akwai mutum sama da miliyan 30 suna zaune a cikin wannan daji. Akwai kuma mutanen da suke rayuwa na primitive mutane, wanda suke rayuwa irin ta zamanin da, wanda ba sa ma sa tufafi, ba sa sa tsumma a jikinsu, suna sa ganye ne, amma ba sa so su bar nan. Wani wasu kuma in ka shigo ma kashe ka za su yi, saboda su ba sa so ka zo musu, kuma su ba za su je maka ba. Suna son ƙasar su. Kai ba za ka so taka ƙasar ba?